Rahotanni na baya-bayan nan na cewa Iran ta matsa lamba wajen ƙara ƙaimi da kai har-haranta ƙasashen Gulf, kuma ƙasashen nan na Gulf musamman sun haɗa da ƙasar Saudi Arabia, ƙasar Qatar, Jordan, Oman, Kuwait, Bahrain da kuma haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. To, abinda yanzu duniya ke gani shine yadda Iran ta bursunawa idanunta toka, babu sani babu sabo, shine sabon salon yaƙin da take gudanarwa yanzu haka, domin rahotanni sun tabbatar da cewar yanzu haka Iran na amfani da kusan dukkanin nau'in makami da ta mallaka wanda zai haifar mata da sakamako ga waɗannan ƙasashe wanda suka kasance abokan ɗasawa Amurka da kuma Isra'ila. Rahotanni na baya-bayan nan na nuni da cewar ko shakka babu Iran ta kai hari wasu daga cikin kamfanoni na sarrafa man fetur na ƙasashen Saudi Arabia, Aramco, da kuma na ƙasar Qatar, TAS. Kuma wannan yana da matuƙar tasiri ga yadda alaƙar dangantakar diplomasiyya za ta wanzu tsakanin ƙasashen na Gulf da kuma ita kanta Iran. Sannan kuma abin da ake gani shine har yanzu ƙasashen na Gulf isar da sanarwa suke yi na cewar ba su ji daɗin salon da ita Iran ta ɗauka na tafiyar da wannan yaƙin ba. Hasali ma abin da suke faɗi shine cewar ba za su lamunci salon da Iran ta ɗauka ba na kai hari a ƙasashensu saki babu ƙaidi. To amma kuma abin da ake tambaya a nan gurin shine ta yaya waɗannan ƙasashe na Gulf za su tunkari Iran a salo na mai da martani? Abubuwa da dama na gudana. Na farko shine cewar idan ƙasashen nan na Gulf za su mai da martani, kenan za su tsoma kansu tsundum cikin wannan yaƙi. Kenan ya tashi daga yaƙi tsakanin Isra'ila da Iran da Amurka, ya koma yaƙi da ake gwabzawa a tsakanin Iran, Isra'ila, Amurka da kuma ƙasashen Gabas Tsakiya, wato ƙasashen Gulf. In haka ne, wani salo su ƙasashen na Gulf za su ara su yafa a buƙatar su ta mai da martani? Na farko dai, tsarin yadda taswirar ƙasashen na Gulf yake ya sha bamban da tsarin yadda taswirar ƙasar Iran take. Birane da ita Iran take kai hari a ƙasashen Gulf birane ne wanda mafi yawa daga ciki fararen hula ne suka kasance ma'abuta zama a waɗannan gurare. Sannan yadda tsarin gine-gine yake zai haifar da tasirin asara mai tarin yawa. Ku duba ku ga irin tsawon gine-gine da ƙasashen Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, ƙasashen Kuwait suke da shi. Ba ƙaramin tasiri hakan zai haifar ba, kuma hakan zai zamto cewar asara ce babba gare su, ba ga Iran ɗin ba. Kuma wannan tafiya ce wadda ake ganin ta za ta kasance ɗulinta mai yawan gaske ne, domin ita kanta Amurka da ta soma wannan abin ta ce tana ganin cewar yaƙin da hare-haren za su ɗauke ta makonni akalla 4 ana yin sa. Mako 4 ba kwana 4 ba ne. A wancan lokacin na baya da aka yi baje kwanji tsakanin ita Isra'ila da Amurka, kwanaki 12 kaɗai aka yi. Kuma a cikin wannan kwanaki 12n, duk da Iran tana bi sannu-sannu wajen kai harinta, Iran ta ji jiki, kuma Amurka ta tafka asara matuƙa gaya. To yanzu Iran ta fito hoha gaba gadi tana mai da martani, tana kai hari Isra'ila, tana kai hari Qatar, tana kai hari Saudi Arabia da sauran ƙasashe waɗanda suke a yankin Gulf. Ga kuma ɗauki da ƙawayenta da ke yankin Lebanon da kuma Yemen suke kai mata, wato mayaƙan Houthi da na Hezbollah. Abubuwa sun fara ɗaukar wani sabon dimension, wato wata sabuwar fuska. To amma dai za mu jira mu gani shin wani mataki ƙasar Saudi Arabia za ta ɗauka, kasancewar an fara taɓa ta a inda ba ta so. Magana ake yi ta tattalin arziki. Tuni ma sanarwa ta isa cewar an dakatar da aiki a wani sashe na kamfanin Aramco.
Wanda shine babban kamfani da yake sarrafa man fetur a ƙasar ta Saudi Arabia, kuma kamfani tsoho mafi girma da ƙarfin tasiri a yankin na Gabas ta Tsakiya. Sannan ita ma Qatar, kwatankwacin abin da yake faruwa kenan. Idan ta dakatar da sarrafa man fetur ɗinta, wannan ko shakka babu zai shafi harkar cinikayya da kuma farashin hada-hadar man fetur a duniya. Ko shakka babu, masu fashin baki dama sun nunar da cewar wannan al'amari zai shafi tattalin arzikin duniya kacokan.